الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, a daidai wannan lokaci, a wannan safiya mai albarka, a daidai wannan masallaci mai albarka na Life Camp, muke kawo muku wannan karatu na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Yau 18 ga watan Zulƙa'ada, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 26 ga watan 5 miladiya shekara ta 2024. Kamar dai da kuka sani, muna a ɓangaren littafi wanda ke magana akan jinayat, waton laifuffuka daban-daban. In ka ga dama kana iya kiran su manya-manyan laifuka. A karatunmu da ya gabata mun ji hukunci ko hukunce-hukunce game da yaƙar 'yan tawaye. Su waye 'yan tawaye? Su waye khawarij? Su waye 'yan fashin hanya? Da kowane ɗaya daga cikinsu yadda za a yaƙe shi har hatta tafiya ila amrillah, har su dawo ma al'amarin Allah. Bayan wannan, a yau za mu shiga bayani game da kashe ko kuma yaƙar na'am mai laifi, sauran laifuffuka. Bayan 'yan tawaye an faɗi hukuncinsu, to shi wannan abin nan a mai laifi daban-daban ya za a yaƙe shi? Kun gane? Wanda ya zama yake yin ta'addanci, ɗan ta'adda generally, kun ji wancan ɗan mene tawaye, to yau ɗan ta'adda. Ta'addancin nan kala-kala ne, to ya za a yaƙe shi? Saboda ɗan ta'adda ya fito ya ɗauki makami wanda motive ɗin shi yana saboda cimma burin shi da yake son ya cimma, yana iya kashe mutum, yana iya raunatawa, kai duk abin da zai yi zai yi domin ya cimma wannan manufar tashi da yake son ya cimma. To me tanadi na musulunci akan irin waɗannan 'yan ta'adda? To don haka ga yare na larabci jama'a, idan aka ce ɗan ta'adda, aljani, yana nufin ta'addanci. Wannan ta'addanci yana yiwa ga jikin ɗan adam, yana yiwa ga dukiyar shi, yana yiwa kuma ga ma mutuncin shi. Ko Ɗaya daga cikin wannan aka wa mutum ta'addanci, to ana wanda ya yi wannan bisa ga ganganci ana ɗauka shi ɗan ta'adda. Nan ta'addanci ga jiki tun daga abin da ya kama ga wa mutum rauni na wata gaba har abin da ya kai zuwa kashe shi. Shi kuma wannan na dukiya, tun daga lalata dukiyar mutum har abin da ya kai zuwa ga satata, mun gane ko, mutum ya saci dukiyar mutum ko ya lalata ta, duka ta'addanci ne ga dukiya. Irli tun daga zagin shi, tun daga abin da ya shafi yi mashi walaƙanta shi, to duka cin mutunci ne na ɗan adam. Yi mashi ƙazafi ne, duka cin mutunci ne ɗan adam. Don haka shi ta'addanci ɗin nan da ake magana, in mutum ya maka ta'addanci, ana maganin shi, ana tunkuɗe shi daga abu mai sauƙi, sannan wanda ke bi mashi, sannan wanda ke bi mashi. Me muke nufi a nan? Da mutum zai zo yana son ya maka ta'addanci akan dukiyarka, ƙwace dukiyarka, za ka yi iyakacin ƙoƙarinka tun daga a sa ƙarfi, in kokowa ce za ku yi, in ƙulli da ƙulli ne za a yi, to har abin da ya kai idan ma za ka kashe shi domin ka tsira da mutuncinka da dukiyarka da rayuwarka, shari'a ta baka dama. Amma a nan shari'a ba ta baka dama ka ɗauki mataki na ƙoli while na kusa yana iya amfani. Mutum ya zo zai ƙwace maka dukiya, idan za ka iya maganin shi kada shi ƙwatan maka dukiya, ta yi mashi duka ka fi ƙarfin shi, to shari'a ba ta yadda ba tashin farko ka sa bindiga ka harbe shi, kai ma ka yi ta'addanci. Don haka shi ne malamai suka ce ta tunkuɗe ta'addanci ana farawa daga ƙarami har zuwa ga babba. Amma fa a ƙaddara yau mutum ne zai maka ta'addanci, kun gane ko jama'a? Tashin farko ka fahimci cewa rayuwarka yake nema, to ba nan ana nufin wai ka fara da faɗa da shi ba kafin ka kai, a'a, tashin farko kai ma ka kashe shi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka a wannan ta'addanci tun ya fara, kamar da muka ce, tun daga ɗan adam to har ga Ubangiji, duk wanda ya yi ridda shi ma ya yi ta'addanci. Bal ma babu ta'addancin da ya wuce ridda. Me ake ce mai ridda? Ridda shine mutum bayan yana musulunci ya fanɗare ma Allah ya kafirta. Allah ya gaya mana inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Don haka shi ma ridda tana cikin laifuffukan da ake ladabtarsuwa har zuwa ga kashi ko kisa ga wanda ya aikata su. Don haka nan duk wanda ya shirka, irin wannan tsafe-tsafe, kamar da kaga hadisi wanda ya zo akan cewa duk wanda ya yi sihiri, haddin da za a yi mashi shine a dake shi da takobi, wato a kashe shi. Haka wanda ya yi musun wani abu daga cikin rububiyya ta Ubangiji, na cewa Allah shi ke halittawa, shi ke rayawa, ko abin da ya shafi uluhiyya na duk wata ibada ta Ubangiji, mutum ya jingina ta ga wani, ya ce wani ake bauta, ko wata siffa daga cikin siffofin Allah, ko ya ce Allah yana da ɗa, ko Allah yana da mata, wal iyazu billah, ko ya yi musun ɗaya daga cikin littattafai na musulunci, Attaura, Injila, Zabura, Alƙur'ani, Suhufi Ibrahim wa Musa da wasu ma littafai generally, ko ya ce bai yarda da annabi wani ba, ko ya zagi Allah, ko ya zagi ɗaya daga cikin manzannin Allah, ko ya haramta abin da halal ne ga shari'a, shari'a ta halatta shi, ko ya a halatta abin da shari'a ta haramta kamar giya. Kun gane? Haramta abin da Allah ya haramta abin da Allah ya halatta shine misali ya ce naman rago ko naman saniya haramun ne, ko ya shi kuma haramta a halatta abin da Allah ya haramta, ya kamar ya ce giya da cin alade halat ne. Mun gane ko? Ko irin zina ya ce halat ne. To duk waɗannan idan bayan an kira shi, an yi mashi bayani, an kafa mashi hujja, idan bai dawo ba, ko shi kisa ne, ya ridda, kisa ne hukuncin shi. Saboda iri da mudu ya fita cikin me? Ya fita cikin musulunci. To don haka ko shi wannan yana cikin ta'addancin da zai kai har zuwa ga kashe mutum. Don haka za mu zo mu ga insha Allah hadisai wanda suke magana akan ta'addanci daban-daban. Kun gane ko jama'a ko? Insha Allah. Don haka shine za mu fara a wannan babin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Min hamzihi wa nafsihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل دون ماله فهو شهيد. رواه البخاري، رواه أبو داود والنسائي، أبو داود والنسائي والترمذي وصححه. Wannan hadisi wanda Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya rawaito, ɗaya daga cikin sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bal ɗaya daga cikin abadila waɗanda ake ce ma abadila, sahabban nan matasa waɗanda su suka fi kowa hadisai daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma Abdullahi ibn Amr ibn al-As baban shi shi ma sahabi ne, ya shi ne kuka ga aka ce radiyallahu anhuma. To wannan Abdullahi ibn Amr ibn al-As yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka kashe wajen kariyar dukiyar shi, to fa huwa shahid, shahidi ne. To kafin mu je hukunci na wannan hukunce-hukunce da suke da alaƙa da wannan hadisi, wannan hadisi ya inganta? Lallai a hadisi ya inganta, kamar da muka je Imam Abu Dawuda ya rawaito shi wannan hadisi na lamba ta 4000 ko kuma 47,000, 4771, sorry, 4771 a cikin Sunan Abu Dawud. Haka Imam Tirmidhi ya rawaito shi hadisi na 1419. An-Nasa'i a mujalladi na 7 hadisi na 115. Kuma a Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasanun sahih, hadisi ne ingantacce. Sannan yana da akwai wasu shawahid, wasu hanyoyi da wannan hadisi ya zo wanda Imam Suyuti ya kawo su da Imam Manawi, dukkan su dai har sun kai wannan ga hadisi cewa hadisi ne mutawatir. Kace hadisi mutawatir shine hadisi wanda ya zo ta abin nan al'umma ta karɓe shi, ya zo abin nan ruwayoyi daban-daban ta hanyoyi daban-daban, kuma jama'an musulmi sun karɓe shi bil qabul da aiki da shi da kuma tabbatar da cewa wannan hadisin ya inganta. To wannan hadisi yake cewa duk wanda ya zo muku Duk wanda aka kashe saboda kariyar dukiyar shi, to shahidi ne. Kariya sai nuna mana kenan cewa wanda ɗan ta'adda wannan mai wanda yake son ya kashe ka domin ya karɓi dukiyarka, wanda ya ta'addanci ga rayuwarka ko ga wani ɓangare na gaɓar jikinka ko mutuncinka ko dukiyarka, to duk wanda ya ta'addanci ga wannan, na farko kamar da muka ce ana tunkuɗe wannan ta'addanci da mafi sauƙi har a kai zuwa ga wanda yake da wahala. Don shi ne kuke ji malamai suna ce abin nan cewa duk wanda ya je ya amfani da excessive power, to za a ladabtar da shi akan wannan. Kai ne ka kama ɓarawo, bayan ka kama shi an fi ƙarfin shi, an ɗaɗɗaure shi, da kuma a miƙa shi ga hukuma, kawai sai ka ɗauki bindiga ka harbe shi. To wannan ka kashe rayuwa. Amma da a ce wajen ƙoƙarin a kama shi ne, ɓarayi su harbo ku laɓe, su ma ku harba su laɓe, kuka samu sa'a kuka kashe shi, to wannan jinin shi ya tafi ga banza, ba wata diyya za a biya, an kashe banza. Kun gane ko jama'a? Kuma ba a biya, ba a biya. Ko da ƴan uwan shi sun zo suka ce to ai sata ya je gashi, ba a biya, shikenan. Kuma wannan shine mazhaba ta malaman mazhabobi, Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad. Me ra'ayinsu akan wannan? Cewa duk wanda aka kashe wajen ya tafi ya ta'addanci wa mutum, aka samu sa'a aka kashe shi, to jinin shi ya zama jinin hadar. Shi kuma wanda ya yi tafi kariyar kan shi, idan shi kuma wancan ɗan ta'adda ya kashe shi, shi kuma shahidi ne. Amma ba irin wancan shahidi ba wanda aka kashe a fagen daga. Kun san shahidi wanda aka kashe a fagen daga ba a yi mashi wanka, ba a cire mashi kayan shi. Kun gane ko jama'a, kayan da yake saye da shi? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo ranar alƙiyama, za ka gani launin wannan jinin, launin jini ne, amma yana ƙamshin almiski, yana tashi. Mun gane ko jama'a ko? To don haka ba a yi shi wannan wanda ɗan ta'adda ya kashe, za a yi mashi wanka, za a yi mashi likkafani, za a yi mashi sallah. Amma dai me ake nufi shahidi? Wannan wajen Ubangiji a matsayin shahidi yake. Don haka ko shahidai ɗin mataki mataki ne. Kuma ga akwai hadisin da ya zo da cewa shuhada wa khamsa, shahidai guda biyar ne. Don haka waɗannan da suka zo cikin wannan hadisi ba su kaɗai ba ne. Al-mat'un, mun gane ko, wal mabtun wal gariqu wa sahibul hadami wa shahidu fi sabilillah. Wanda ya mutu a cikin annoba, da wanda ciwon ciki ya kashe, da wanda ya nutse a cikin ruwa, mun gane ko, da wanda wani abu ya faɗo ma, kamar gina ta faɗo ma mutum, da wanda ya mutu a fagen daga. Kun ganin wannan guda biyar ko? To akwai wani shahidi kamar irin mace idan ta mutu wajen haihuwa, ita ma ta yi shahada. Ga wani nan wanda ya tafi kare kan shi ga ɗan ta'adda, ɓarawo ya kashe shi ko ‘yan fashi suka kashe shi, kun gane, shi ma ya shahada. Amma wannan jama'a, malamai sun sa sharaɗi. Na farko, kada mutum ya waton ya yi taking risk wanda babu alamun cewa yana iya samun nasara. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha bikum rahima. Kada ka kashe kanka. Don haka duk abin da ka san suicide ne, kada ka yi. Amma abin da kana da Tabbaci ko kuma kusan alamun tabbaci kana iya samun sa'a. Yanzu misali, barayi ne suka kashe abin da kai kukan kura, ka fisgi bindiga wani daga cikinsu, kafin su ahamo su yi kukin ka abin nan, ka harbe su, ko kuma kafin su kashe ku kai sacrifice ɗin rayuwarka, mun gane, kafin su ahamo su kashe kai, Allah ƙalla ka kashe 10 daga cikinsu, ka raunata su. To ko dai sun kashe ka, ka ceci rayuwar wasu daga ciki. Kun gane ko jama'a? To irin wannan, to idan aka kashe ka, kai ma kai shahidi ne wajen kariyar dukiyarka. Barawo ne ya shigo gidanka, kuna ta harbe-harbe, ya samu sa'a kai kashe abin nan, to kai ka yi shahada. In ka kashe shi, ka kashe banza. Har wa yau wannan hadisi yana nuna muna a musulunci an sharɗanta kariyar kai. Ka kare kanka, ka kare iyalinka, ka kare mutuncin kanka, ka kare mutuncin iyalinka. Sai dai kamar da muka ce, daga mafi sauƙi zuwa mafi sauƙi zuwa mafi abin nan. In kana iya dukan shi haka fi ƙarfin shi, baya halatta ka kashe shi. To wannan kenan shine wannan abin da wannan hadisin yake magana. Haka jama'a, a shi wanda ya zo ɗan ta'adda, ɓarawo ne, ɗan fashi ne, mai sata shanu ne, duk waɗannan sai waɗannan kuma cikin 'yan ta'adda muka ce ɓarawo na gida wanda zai faɗa gidanka ya same ka, shi ake ce mami su ne 'yan fashi ko? Anya ɓarayin da za su zo su isko ka har gida su ne wani su ake ce mami ɓarayi ko? To su kuma wanda za su tare hanya su ne 'yan, to masu sata mutane fa? A wannan turanci ne. A ta kun gane ko? To duk waɗannan 'yan ta'adda ne, idan ka samu sa ka kashe su, babu ka kashe banza, haka yake kamar ka kashe kare. Kun gane ko? Har wa yau akwai ita hukuma, in ma ba a kama su ba, ita ta kama su da kanta. Allah ya faɗi hukuncin yadda za a abin nan, yadda za a ɗauka hukunci a kansu. Allah yake cewa inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Sakamakon waɗanda suke yaƙa Allah da manzon shi, suna yawo a cikin ƙasa da ɓanna, idan aka kama su, su ne wannan duk wanda ka san yana watsa ɓanna a cikin ƙasa, tun daga ɓarawo ne, tun daga wanda masu corruption ne, corrupt mutane, mai yin kuɗin jabu, dukkansu suna ƙarƙashin wannan aya. Malamai suka ce mai kuɗin jabu kashe shi ake, dan ta'addanci ne yake akan me? Akan economy, akan tattalin arziki na ƙasa. To shine a tsire su, a tara duka jama'a gari, a tsire su, a bankare su, ko a sa mai abin nan takobi ya sare fifille musu kai, ko kuma a harbe su, saboda ya zama izna ga mutane. Ko kuma aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, a yanke kafar hannun dama, kafa hagu. Wannan zaɓi ne ga shugaba ya duba abin da ya fi waton ba da darasi ga al'umma. Aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su daga ƙasa. Malamai suka ce nan shine a sa su prison. Duk ya danganta daga abin da shi shugaba yake ganin shine ya fi zama maslaha.
Haka ya kamata awa wa'annan. Don haka dan shi ne wasu ke ganin sulhu fa da irin wannan barayin ba ta mata so ba. To amma ana duba abin da ya fi dacewa. Kun gane ko? To kun ga ko na an ba da zaɓi, kashe su za a yi kai tsaye ko me za a yi musu ko me, wannan Allah Maɗaukakin sarki ya bar ma shugaba a zaɓi. Kuma mun ji ƙa'ida ta shari'a tana cewa tasarrufin ra'i manudin bil maslaha. Duk abin da shugaba ya ɗauka ana zaton ya kasance saboda public interest, saboda maslaha ta al'umma. To wannan kenan jama'a game da wannan hadisi na wanda Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ruwaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qala qatala Ya'la bin Umayya rajulan fa'adda ahaduhuma sahibahu فانتزع يده من فمه فنزع ثنيته فاختصما إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أيعض أحدكم أخاه كما يعد الفهل لا دية له. متفق عليه واللفظ لمسلم. Wannan hadisi na Imran bin Hussein, ɗaya daga cikin sahabbai ko shi sanannen sahabi wanda ko shi malami ne, yana da hadisai da yawa shi Imran bin Hussein, Allah shaida da shi, yake cewa Ya'ala bin Umayya ya yi faɗa da wani mutum, shine ƙatala. Kun gane ko? A nan ya yi faɗa da wani, fa'adda ahaduhuma sahibahu, sai ɗaya daga cikinsu, kun ganin bai faɗi ya ala ne ya ala ba ne ko kuma shi wanda Ya'ala bin Umayya ya yi faɗa da shi, sai ɗayansu ya ciji wani ya kawo mashi zaga, ila ya ji duka. To shi kuma wancan wanda aka ci zafanta za a yi da humin famihi, sai ya fisge hannun shi daga bakin wancan wanda ya cije shi. Fana za a saniyato yana haka sai ya zubar da haƙoran shi biyu. Kun gane ko? To ana haka fahtasama ila rasul sallallahu alaihi wasallam, sai aka kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam ƙara ta cewa ga abin da faru, ya cire mashi haƙora. Sai annabi ya ce kamar ya mutum zai sa ma ɗan uwan shi haƙora ya cije shi kamar yadda raƙumi ke cizo mutum? Kun gane? Ai abin da aka sani dabba ita ke cizo haka babu kama hannun yaro. Ya ce kamar raƙumi na cizo mutum, mutum ya sa haƙora ya cizo mutum. Sai annabi ya ce ba wata diya da za a yi maka, shi ma kare kan shi ne. Kun gane ko? Faɗa ne suka yi wannan, kun ga kowa ƙoƙarin yake dan kada shi abin nan, sai ya ce sakanni sakanni, ai fisge hannun shi zai yi. Wannan kamar da ya zo a wasu ruwayoyi, shi wannan Ya'ala bin Umayya, kun gane ko, tare da wani da ya sa aiki ne, ya sa shi aiki, sai rikici ya haɗa su. Inda ana samun rikici wajen gardama akan bayan an gama aiki. Kun gane? Shi Ya'ala bin Umayya shi ya abin nan, shi ya yi cizo, shi ya ciji wancan wanda ke aikin. Kun gane? Shi kuma wannan wanda ɗan jingaɗin lebara ɗin yana jin cizo ya mashi abin nan, kawai ya fisge hannun shi daga Ya'ala, sai zuba mai Ya'ala abin nan haƙora. Wannan na gaba su ake ce masaniya na gaba. Don haka a nan babu diya matuƙat faɗa aka yi. Kun gane ko? Mutum ya yi kariyar kanshi, babu diya. Wannan ita ce mazhabat a dukkan abin nan Abu Hanifa, Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad. Amma Imamu Malik wala Allah bai ga wannan hadisi ba, wala Allah tawili yayi cewa idan akwai ta'addanci ciki za a biya diya. Don haka ba wai kana faɗa da mutum ba Ka wuce faɗa ya haɗa ku, kawai sai ka ɗauko wani abu, to ba wannan za ka biya diya. Don haka har wa yau a nan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce mutum ya za a yi mutum wayar ya ciji ɗan uwan shi kamar raƙumi, kamar da raƙumi ke cizo, shi ya nuna wannan aiki na barbarism ne, aiki ne na dabba. Yanzu in ba ƙaramin yaro ba ko dabba wa ke cizo misali, kun gane ko? To nan me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a biyan diya? Saboda akwai wata ƙa'ida a shari'a, principle a shari'a, wadda ta ce duk abin da shari'a ta ba da izini a kan shi to ba a biya. Kun gane wannan? In ta baka izini, ba shari'a ta baka izinin ka yi kariyar kanka, to wajen kariyar kanka wancan mutu babu diya. Mutum ne ya cire ma mutum kafa, aka tafi wajen shi ma cire mashi kafa, ya mutu, ba a biya, saboda duk abin da shari'a ta ba da izini wajen abin da aka samu kuskure babu biya. Kun gane ko jama'a ko? To don haka dan shi ne a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani diya da za a biya akan wannan shi ya ala haƙoran shi sun tafi gaban za. Allah ya tsare mu. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam law anna imra'an ittala'a alayka bighairi idhnin fahazabtahu bihasatin fafaqa'ta aynahu lam yakun alayka junah. Wani hadisi na Sayyidina Abu Huraira, wancan hadisi dai na Imran bin Hussein, kun ga Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, sai dai lafazin Imam Muslim ne ko muttafaqun alaihi ne wannan hadisi. To shi ma wannan hadisi na Abu Huraira, Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim shi ma rawaito shi, Imam Ahmad haka, Imam Nasa'i da Ibn Hibban, duk waɗannan littafan wannan hadisin ya zo cikin su. Kai kan ko da Bukhari da Muslim kawai aka tsaya in je wannan hadisi ingantacce ne, balle su ma waɗannan sauran malaman Imam Ahmad da Imam Nasa'i dukkan su sun inganta wannan hadisi, hadisi ne ingantacce. Me hadisin ke cewa? Sayyidina Abu Huraira, Allah shi ƙara yadda kan shi, yake cewa Abul Qasim, wani ne Abul Qasim? Annabi sallallahu alaihi wasallam, alkunya tashi, kunyar da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saka abin nan sunan da ake mashi. Kun san Laraba suna da al'ada na suna kusan guda uku. Akwai suna naka na yanka, sannan akwai suna, akwai alkunya ɗinka, sannan akwai laƙabi. To za ka samu wani ya fi shahara da sunan shi na yanka, wani ya fi shahara da laƙabi, wani ya fi shahara da alkunya. Kun ga Sayyidina Abubakar ya fi shahara da alkunya ɗin shi Abubakar. Ba kowa ya san sunan shi Abdullahi ba, duk da cewa ko laƙabin shi shi ma ya shahara As-Siddiq, amma dai ya fi shahara da Abubakar. Sayyidina Umar ya fi shahara da sunan shi na yanka, sannan sunan shi Al-Faruq. Kun gane ko jama'a ko? Haka Sayyidina Usman. To duk wannan, to shi Annabi alkunya shi sallallahu alaihi wasallam shine Abul Qasim, amma yana da sunaye da yawa waɗanda wasu sun ɗauki sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma duk saura laƙabi ne, irin su Bashir, irin su Nazir, irin su Amin, irin su Mustafa, irin su Mujtaba, kun gane? To tafi dai sunaye ne, amma suna da siga ta laƙabi. Duk da cewa hadisi ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa anal mahi, mun gane ko, ya faɗi wasu daga cikin sunayen shi. To wannan dai alkunya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abul Qasim. To yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da dai mutum ya kama leƙonka, ya kama ya laɓe, ƙila kana wanka, Kana wanka ko ya samu ɗa'a ya zo ya kama leƙenka, ka ɗauki abin nan a tsakuwa ka harba mashi, sai aka yi rashin sa'a ka buge mashi idanu, kun gane ko, idan shi tarare, to baka da laifi ba, babu wata diya da zaka biya. Kun gane ko? Shine hazaf. Akwai wanda ya san abin da ake ce ma wannan mutum a sa abin nan tsakuwa a harba, kun san tana tafiya da ƙarfi ko? Ya sunan shi? Kun gane irin wannan ko? An hana shi saboda yana ji mutum ciwo, musamman ijiya, in ba ga rashin sa'a da ya faɗa ma ijiya yana iya tarare idanu. To a ƙaddara ma haka ta faru, mun gane ko? Ka tarare mutum ido saboda ya zo yana leƙenka, to ba wata diya da za a biya. Nan meye ne ka mutuncinka ne, mutum ya ga tsirecinka. Kun ga wannan ta'addanci ne akan me? Akan mutunci. To wannan hadisi ga wani lafazi na Imamu Ahmad da Imamu Nasa'i, wanda Imamu Ibn Hibban ya inganta shi a cikin littafin shi wanda ake kira da Sahihu Ibn Hibban, ya ce fala diyata lahu, babu diya, wala kisasa, babu kuma ramuwa, babu wani kisasi, ko a ce diya ko kuma a ce a zo a yi ramuwa. Saboda mi? Saboda wannan sai ya nuna ka je ka ga mutuncinka ne. Haka a wannan hadisi muna fahimtar cewa ya haramta mutum ya kama kallon gidajen mutane, sawa'an ta sama ko mutum ya hau manara irin ta masallaci ko wani abu ya kama kallon mutane, ko ya gidan sama wanda suke ƙasa ɗin su yana kallon gidajensu, duka haramun ne, da abin da duk ya kama da wannan. Ko mutum ya buɗe wata windo ko abin da ya kama kallon mutane, duka haramun ne. Mun gane ko? Ko windo ko wata ƙofa, a dukkan su haramun ne. Baya halatta mutum ya kama kallon al'auran mutane, musamman mata. Buɗe wani abin ga yana ganin matan mutane. Har wa yau duk wanda ya shiga gidanka ba tare da izini ba ya ga tsiraicinka, wannan abin ya faru ka ɗauki mataki a kan shi, babu wani abu da za a yi, wa ya kai shi? Kun gane ko? Sai nuna ƙarfi da daraja ta mutuncin mutum, kuma babu diya, saboda mutum yana kariyar mutuncin shi. Kamar da muka ce, duk abin da shari'a ta baka izini, idan shari'a ta baka izini ga abu, kai yi wizin wannan izinin da ta baka, babu wani biya da za ka yi. Kun gane ko jama'a ko? To amma da a ce yau mutum ya baka izini, da ya baka izini sai ka shiga gida sai ka ga tsiraicin shi, to a nan kai ba ta'addanci ka yi ba, wannan sakaci yana wajen shi. Kamar yanzu za a yi aiki, aka ce mai aiki ya shigo, zai shigo fa zai shigo, mata suka ƙi ɗaukar abin nan mataki na su gyara kansu, ka zo ka ga tsiraicin su, ba wani abu. Iyaka kai kuma ka jaye fuskarka, amma ka sani ba wani abu da ko duka da za a yi maka ko an aka ci mutuncinka ko mi, to kana da dama ka ɗauki hukunci saboda mi kai an baka dama. Amma kawai ka ƙaddan ka haɗo wa mutane gidan cikin gidansu babu wani abu ka ga tsiraicinsu, to duk abin da ya faru gare ka wannan kai ka ja. Kun gane ko? Don haka kun ga ya nuna cewa ba a shiga gidajen mutane. Har wa yau ya nuna muhimmancin, kamar da malamai suka ce ya kamata hukuma ta ɗauki nauyin tsara gari, a yi gidaje kusan abin nan daidai wa daidai iri kusan ɗaya, waɗanda wani ba zai gida saman wani ba, wanda wani na iya kallon wani. Kuma in an yi wannan ma, to ya zama an ɗauki matakin da shi wanda yake da gida sama ba zai iya kallon wanda suke ƙasan shi ba.
Shi buɗe ƙofa tare gidansu ko yana ganin su ko wasu abubuwa daban-daban. Duka ya ba a tsara gari yadda in such a way a kiyaye mutuncin mutane. Haka kun ga wannan tsara garin da kuke gani ba wai zamani kawai ka tun lokacin Sayyidina Umar ka zo yana kula da tsara gari, kamar da Imam Al-Waqidi, malamin nan na hadisi na sira, kun gane ko, ya kawo cewa Amr ibn al-As, gwamnan Sayyidina Umar a ƙasar Misira, ya aika mashi abin nan, shi Sayyidina Umar ya aiko ma Amr ibn al-As takarda, ya ce na ji an wani mutum da aka ce ma Kharija bin Huzafa ya yi gini, ya yi wani ɗaki, yana kallon al'aurar abin nan gidajen mutane, ya yi gida can sama, gidan sama. Sayyidina Umar ya ce idan wannan takardar tawa ta zo gare ka, wannan wasiƙa ta zo, a matsayinka na gwamna ka je a rushe wannan gidan. Sayyidina Umar ya aiko ma Amr ibn al-As. Sayyidina Umar fa ya tsara garuruwa dan shi ne ka gani tsare-tsaren Sayyidina Umar abin gwanin ban sha'awa. Ya ce ma Amr ibn al-As, wannan abin da Kharija bin Huzafa ya yi kuskure ne, don haka kana ganin takardar nan da sauri je ka rusa gidan nan. Kun gani? Haka jama'a, a wannan kenan game da abin da ya shafi. Ina ga muna ya ƙara hadisi ɗaya ko? To wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anna hifz al-hawa'it bin nahari ala ahliha wa anna hifz al-mashiyati bil layli ala ahliha wa anna ala ahli al-mashiyati ma asabat mashiyatuhum bil layl. Wannan hadisi na Bara dan Azib, Allah shi kara mashi yadda, wanda wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi, sauran malaman hadisi su huɗu, wato Imam Abu Dawud, Imam An-Nasa'i, Imam Tirmizi da Imam Ibn Majah, dukan sun rawaito shi. Amma ne ya ce illa Tirmizi, ma haka kenan guda uku. Kun gane ko? Ibn Majah da An-Nasa'i da Abu Dawuda. Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi. Da ce akwai saɓani ga abin nan isnadin shi wannan hadisi, amma dai alƙalla hadisi maqbul ne. Me yake cewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci cewa tsare gonakai da lambuna da safe da rana, ɗaukan mataki, ka ɗauki mataki kada dabbobi su shiga abin nan naka gonarka da mito, aiki ne na masu gonakai. Saboda su ma masu kiyo suna da nasu ‘yanci na dabbobin nan su je su yi kiyo su samu abinci, ko ba haka ba? Kamar da kai ma mai gona sana'a ce kake, kai ma mai noma sana'a ce, kuma kowane ku yana ba da tashi gudunmuwa ga al'umma. To responsibility, nauyin ɗaukar ba da security kada a shigan maka gonakanka a lokacin safiya, lokacin rana, kai naka ne, kai mai gona, kai mai lambu. Amma tsare dabbobi idan maraice ta yi, dare ya yi, su kuma nauyi ne na masu su, saboda ga al'ada ba a san dabbobi ba su yi kiwo cikin dare. Kun gane? Don haka idan aka samu kuskure da daddare ka koro shanunka ko kuma suka shiga da kansu suka yi ɓanna a gonakan mutane, to ka sani za ka biya. Kun gane ko jama'a ko? Ka sani za ka biya. Wannan sai kun ga adalci na shari'a. Kowa sai aka fitar mishi da hakkin shi, ko ba haka ba? Ba a cewa ku dabbobi ku kama dabbobin kada su fita kaza da sauransu. A'a. Ai suna da hakki, su ma 'yan ƙasa ne. Kamar irin wannan zaluncin da ake son a zo a yi.
Yanzu su waɗannan waɗanda suke cewa a yi a hana abin nan, idan yadda suke cewa abin nan, naman nan da suke samun shi za a haji sauƙi haka, ba za su same shi ba. Mu ce kada a cattle abin nan ranches ake kiran shi ba komi, amma dai mu san yadda tsarin yake a da tun kafin independence. Akwai burtalai na inda masu kiyo suke bi da shanunsu. Yanzu duka an zo an kwashe, an yi wasu project da su. Su ma 'yan ƙasa ne, kuma kowa yana da shin aka ba malalata wuri da 'yan gidan rawa da 'yan me aka ba su dama, balle waɗanda wanda suna contributing ga economy na ƙasa. Kun gani? To don haka kun ga wannan hadisi dai yana nuna hakki na kowa, na kowa a kiyaye mashi hakkin shi. Kun gane? Kowa a kiyaye mashi hakkin shi. Amma duk da haka idan mutum ya yi ganganci shi ma, irin kamar da masu kiwo su da gangan su sa ƙarfi su shiga gonar mutum, musamman idan suka gani ba su baya nan. Kwanan baya, sorry, wani lokaci muna tare da wani ƙanin shi ya bugo mai waya yana dariya, ai yanzu sun shiga gonar wani, suna nan suna cin abin nan, da awa 3 sun gama da ita. Kun ga wannan ganganci ne da ƙeta. To wannan ko da da rana ne sai ka biya. Kun gane ko jama'a ko? Sai ka biya wannan ta'addancin da dabbobinka suka yi. To wannan kenan mun ji game da wasu hadisai da suka zo game da ta'addanci na me, ko na akan rayuwarka, ko na dukiyarka, ko na mutuncinka. Insha Allah, in Allah ya ja kwananmu da iko, karatunmu na gaba za mu je su kuma hadisan da suka yi magana akan su kuma ridda, shi kuma wani hakki ne na Ubangiji, shi kuma mai matakin da shari'a ta tanada na wannan hukunci. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa.